Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Allah shi mana albarka, ya warkar da marasa lafiyar mu, ya datar da mu, ya kare mu da dukkanin sharri, ya haɗa mu da dukkanin alkhairi. Amin summa amin. To, ana nan dai akan maganar. Wai suka ce zancen gizo baya wuce na ƙoƙi. A duk lokacin da za a ba da magani ɗaya, biyu, uku, to insha Allahu na huɗu ba zai wuce kaji an ce maganin sanyi ba. A maganin sanyi dole ne a yi ta ba da shi, kuma dole za mu yi ta karatu, dole za mu yi ta bincike akan wannan matsala babba wadda take shiga cikin gida, ta farraka gida, ta raba masoyi da masoya, ta sa gaba da ƙiyayya a cikin zamantakewa, wanda wannan ya zamanto wajibi ya zamanto kowane janibin ɓangaren mace da namiji su zamanto suna gyara kansu. Ƙalubale gare mu maza, so da yawa matan nan suna ƙoƙari tsakani da Allah, suna iyakar yin su. Duk lokacin da aka ce ga magani, za ga mace ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari, ta yi. Ba shi an ji baka amince maybe da abin da za ta yi ba, kai ka je ka nemo naka. Amma in dai za a zamanto ana cuɗanni in cuɗe ka, ita tana da sanyin nan, kai kana da shi, ya zamanto ba a magani tare, to za a yi ta shan wahala ne. A ya kamata, wai Bahaushe ya ce a gudu tare a tsira tare. Wannan shine bayani, shine kuma gamsasshiyar, wato gamsasshiyar bayani za a ce ko me gamsuwa, Hausar ta zo, shine gamsuwa da zai tabbata da soyayya da ƙaunar juna a tsakanin ma'aurata. Domin sanyin nan illarsa sai Allah, sai iya abin da muka faɗa. Yanzu ga wani sabon maganin, kamar yadda na ba da na wancan namijin goro da citta da waye aka dingi kira, ko mutta tafarnuwa ɗin aka dingi kira, alhamdulillah aka sa ana samun nasara. Na ba da shi, yana nan bidiyo yana trending gaba ɗaya kowace social media. Alhamdulillah, Allah shi karɓa mana, Allah shi karɓa mana. Yanzu ga wani, sai a kasa kunne da kyau, a nemo abin rubutu, ina faɗa ana rubutawa, ko kuma idan na gama bidiyon sai ka sauke shi a wayarka, ko ki sauke shi a wayarki. Kan ki kira ni ki ce min gaya min ya zan yi kaza kaza, kar ka kira ni ka ce min gaya min ya zan yi kaza kaza. Gashi nan da yanzu sacin na yi ne karatu na rubuto shi, gashi a rubuce, ni kuma zan gaya muku. Saura ka kira da ka ce kuma in ɗauko littafin in zo maka naka a waya ko in tura maka a WhatsApp. Allah shi datar da mu. Na farko abu, za ku samu abubuwa ne kamar haka. Za ki samo lemun tsami, ko kina da ulcer ki haɗa wannan maganin sanyi. Lemun tsamin ba zai tasiri ba. Lemun tsami za a samo ƙarami guda ɗaya, sai a samo citta yar babba haka, ɗanyar citta, ita ma a samu guda ɗaya. Sai a samu kanumfari kamar ƙaramin cokali, a ajiye shi a gefe. Sai a samu kimba, tana nan shi ma yayan kanumfari ne, duk inda ake siya kanumfari akwai kimba, su ma sai a samu kamar ƙwara biyar, sai a ajiye gefe. To za ki haɗa citta, a kanumfari, kimba, waɗannan abu uku za a haɗa su wuri guda, wato sai a dafa. Za a yanka wannan lemun tsamin da na yi magana. Kika sa cittakki guda ɗaya, kika kankare ta, kika yayyanka ta, sai ki ɗebo kanumfari ƙaramin cokali sai ki zuba. Sai ki ɗauko kimba ƙwara biyar sai ki zuba. Sai ki ɗauko wannan lemun tsami ƙwara ɗaya ƙarami sai ki yayyanka, sai ki haɗa, sai ki zuba kayanki a cikin tukunya. Idan kai ne namiji kai kaɗai za ka yi, ga yadda za ka yi. In ma bayarwa za ka yi a yi maka, ga yadda za ka yi. Sai a ɗibi ruwa, ruwa Lita 3, lita 3, ina fata an fahimta, 3 lita ko kuma 2 lita, duk wanda aka sa zai yi. Abin da ya sa idan aka sa lita 3 zai ɗanfi, amma idan ka haɗa lita 2n ka ji yana da ƙarfi, to sai a ƙara ruwa lita 1, a ƙara ɗora shi a wuta. Amma dai a sa dai lita 3 ya fi. Sai a dafa, a tafasa shi, an tafasa shi sai a tace, sai a zuba ruwan a wani guri a bar shi. Sai a riƙa ɗibar ƙaramin kofi da safe ana sha bayan an karya. Sai a ɗibi ƙaramin kofi da daddare bayan abinci sai a sha sau biyu a rana. Idan ya ƙare sai a ƙara samo waɗancan kayayyakin da na faɗa sai a haɗa. Wannan haɗin zai magance maka kowane irin sanyi da ke cikin jikinka. Kowane irin sanyi, kun san nau'o'in sanyi suna da yawa. Sanyin mara, abin da ya shafi sanyin mara, kai wannan haɗin. Abin da ya shafi zafin fitar fitsari, kai wannan haɗin. Abin da ya shafi yoyon fitsari, kana fitsarin wani ya fita wani bai fita ba, ya riƙa zuwa yana dawowa, a yi wannan haɗin. Wannan haɗin yana wanke dattin mara. Duk wani, musamman ga wanda ba su da iyali, dattin mara, wanda masu yawan mafarki, wanda mani ɗin wani zai fito wani zai koma da sauransu, zai wanke maki mararki tas, zai wanke maka mararka tas. Wannan haɗin yana maganin amosani, amosani da yake fitowa daga kai ya riƙa saukowa ido, yana sa maka ƙaiƙayi na ido ko ƙaiƙayin kunne ko ƙaiƙayin wato dasashi, ko kuma idan ka je wanke haƙori ya riƙa jini. Wannan haɗin duk zai amfani da shi. Wannan haɗin yana maganin ƙaiƙayin jiki. Bayan mutum ya fito wanka zai ji jikin shi yana ƙaiƙayi, kuma ba wai wani abu ko ƙuraje, ya ga wasu ƙananan ƙuraje suna fesowa. Idan ka ci gaba da wannan haɗin, duk wannan abin zai tafi cikin yarda Allah. Mura mai ƙarfi mai daskarar da majina a ƙirji, ka yi wannan haɗin. Waɗannan abubuwa da muka lissafa muku, ku ci gaba da haɗa su kuna amfani da su, zai taimake ki, zai taimake ka. Sannan yara, daga yaro ɗan shekara 12 har zuwa ɗan shekara 2, za a riƙa ɗiba cokali 3 ne babba na cin abinci da safe da daddare. Cokali 3 da safe, cokali 3 da daddare. Haka za a riƙa ɗiba ana ba yaro daga shekara 12 abin da ya ƙasa. Muna fatan za ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna fata kuma za a gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da za mu ɗora muku insha Allah. Muna muku fata alkhairi, Allah ya muku albarka. Ma'assalam.